Yarinyar nan tun da mun fuskanci iyayenta ba sa buƙatar wannan aure na, ka haƙura Abba. Ko ba ka ji?
Allah ya sa haka shi mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya.
Amin. Daga yau na amince ka nemo duk ɗar da kake so a ƙasar nan, ko ɗar waye zan aura maka Abba.
Allah ya saka da.
Allah ma.
Kai! Ai ban taɓa ganin macen da ta kwashe kayanta a gaban ma'aiki ba irin uwar yarinyar nan. Tatacciya ce.
Wace yarinya?
Wannan yarinya mana Farida da aka sa ɗora musu talle.
Kai Abba, kai ma dai wallahi ni ban san me yasa duk kai abin ya tsaya maka arewa. Wai shin ko kana son yarinyar nan?
Ni ta yaya nake santa?
Ba me zai dame ka?
Kin gane bibi, abin da nake tunawa yadda suka yi ta lobbying. Wallahi tallahi sadaka sadaka kyauta kyauta ba.
Ka san wani dai baya cin rabon wani. Ni abin da na yadda da shi kenan.
Gaskiya ne. Wallahi in ban da dai kin ce in tsaya in kammala makaranta kafin mu yi aure ko wallahi wani sati kawai a daura.
Ba komai. Ai mai bin iyayensa ka bi so da kafa a hankali. Dole ya ga daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tun da yanzu mai bambancin auren ni da kai. Ba shafa fatiha fa rage.
Gaskiya ne, Allah ya
Me?
Yawwa, bari in ji ya bari dan ba bari dan baka ne zan dawo zan ga hajji.
Mutumin naka
To shikenan.
A'a. Ai wallahi baka san wani abu ba. Abokin nan naka kana birge ni. A'a. Saboda yadda nan kana dora shi akan hanya, al'amura na da shi suna tafiya daidai.
Yo ai idan baki sani ba, wato yanda shi kanshi nake mai ne, wato idan na gaggaya miki irin hanyoyin da nake bi sai kin yi mamaki.
Ina son abokantakar ku. Ina son abokantakar ku.
Wallahi tallahi sai kin yi mamaki.
Saboda inda wanda su ne mana farra'u da shi.
Wai ba?
Da yadda suke shi ce wai ni tsohuwa ce, ni baƙa ce, ni mummuna, ka rabu da ita.
Yo ai bai sani ba. Bai sani ba.
Da yanzu an yi min hanyar.
Ai har yanzu akwai abokan irin da suke so su ɗan kawo wani abu haka tsakanin ku.
To ne maka alƙawari idan ka ci gaba da ba da ƙwarin gwiwa akan al'amura na da Abba.
Ya ce wai
To ni kuwa in dai har aka yi aure ni da Abba.
karki wani damu, karki wani damu. Me isa yanzu iya kanki?
Zan maka.
Ai ko ɗaki nake yi ke tsalele yarinya ce baki fi shekara 16 ba, waye da sauransu, waye waye kuma gashi kin iya wanka.
Allah Allah sarki. Bari in baka yan daloli ka je ka canja wurin canjawa.
A'a, a kuma ban a ta kuma ko da yaushe a da Allah da Allah.
A ba wani abu haba. Dala 300 ce ungo, ɗari ɗari ce.
A to shikenan, shikenan, shikenan ba.
Ba komai, ka je ka canja. Kaɗan kenan dai muka yi aure da Abba ne ma alƙawarin umara.
A kake damu.
Umara da kujerar maka.
Kuma
Ƙwarai.
Haba da
Malam.
A barka dai.
Yawwa. Sannu da zuwa, ina nan.
Yau ana nan? To Allah sarki.
Ai na ɗan jima na aika yaro ashe kana fice.
Wallahi.
Sannu. A karama kalla.
Ya gari.
Lafiya lau.
Madalla.
Godiya nake yi.
Ya aka yi?
Malam malam. Allah na gode maka. Na gode wa Malam Ibro.
Allah shi ne abin godiya. Allah shi ne abin godiya.
Na gode wa Allah, na gode wa Malam Ibro.
Eh, Allah shi ne abin godiya.
A karama kalla.
Eh.
Allah ibar mun kai. Aiki yayi kyau.
Eh.
Wato idan kuna gari ba za mu ji kunya ba. Idan ku kuka mutu mu kuma tamu ta ƙare. Allah ya bar mana kai malam.
Ai dai an saki aljihu to mutum mu ba zai wulaƙanta ba.
Eh.
Amma an ka riƙe aljihu mu ma sai mu riƙe bakin mu.
Haka nake. A ayo muna neman buƙata ba ma riƙe aljihu ba.
Eh.
Wato zuwa ne in sanar maka buƙata ta ta biya, burina ya cika. Auren Farida da Abba an fasa. Ya ce idan ya ganta kamar bakar tukunya yake ganinta. Ni kuma yanzu yaro da kansa Abba zuwa ya furta min da bakinsa. Ice hajiya ke nake so, ke zan aura insha Allah, ke ce matata. Kuka ike yana dan Allah nan da kwana 3 a ɗaura aure. Na cewa ban shirya ba sai nan da sati 2 na gama yan shirye-shirye na. Cike zan.
To ai yanzu inda gizo yake saƙar
Eh,
tunda an gama da maganarta ba za a yi da ita ba.
babu. Eh,
To yanzu haura a dawo kan maganar ki kuma.
to albishirin.
Kin ga da ragowar aiki kenan.
Ai ni kuma magani ka gama ban.
A'a, akwai ragowar.
Mutumin da ibu da baki ice zai fito aure? Shirya ba.
Baiwar Allah, idan nama bai faɗa jaka ba, ba za ka ce ka kama ba.
To haka ne kuma fa kam.
Eh, sai nan da sati 2 dai na baki sati 1 ki dawo ya kafin bikin ki karɓi cikon magani.
Kafin bikin.
Idan baki dawo kin karɓi wannan ba, to za a samu matsala.
To shikenan, na gode. Yanzu nan da sati ɗaya in Allah ya yarda za ka ga na da na karɓi maganin Ga 'yar wannan 5,000 ce.
nuna mana. Ayo kuma kai.
Da ba komai. Karɓi da Allah.
Shi kenan. Ba gobe. To madalla.
Kafin in dawo karɓa.
To madalla.
Kuma daga nan idan aka yi bikin zaka bani magani.
A an gama.
Yo, malam, in daɗa kame shi. In daɗa kame shi. Allah bar mun kai.
Wato Yadda dai ba za a je ofis ba sai kin ce.
godiya nake. Amarci ta ango, rere, amarci ta ango, rere. Kai.
Na san dai kin riƙe ni.
Eh, ai ka gamka zan riƙe ka.
Ke dai da kunya dai ba dai ta duniya ba.
Godiya nake yi.
Eh, ke dai da ki wula.
Allah ya bar Ina ji daɗi ma.
Sai dai ki ji lawala ke.
Ya Allah, Allah bar mun malam. Sai na dawo. Yawa.
Allah ba zai bar mu ba.
Ina so in gabatar da shaida na farko a gaban wannan kotu mai daraja.
Kotu ta baka dawo.
Me sunanka?
Dr. Ahmed Suleiman.
Me aikinka?
Aikina ina asibitin kura na cikin birni. Dokta ne.
Dokta ne kai? To za ka ga ma kotu abin da ka sani dangane da wannan shari'ar da ake.
Ni Dr. Suleiman.
Ni Dr. Ahmed Suleiman.
Na ɗauki alƙawari a gaban wannan kotu zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah. Idan na yi ƙarya, ni da Allah.
Well, Dr. Suleiman, na ga result ɗinka. Ka ce waɗannan 'ya'yan mata guda biyu ba su taɓa haihuwa ba, ɗa bai taɓa kwanciya a mahaifarsa. Haka ne?
Gaskiya na tabbata.
Kuma shi direban mota ka ce ba shi da ƙwayoyin halitta na haihuwa. Haka ne?
Gaskiya na tabbata.
Wannan rahoton ya tabbata.
Ya tabbata gaskiya ne.
Well, akwai wani mai korafi ko wani mai cewa?
Dr. Ahmed Suleiman, akan sakamakon da ka ba wa 'yan sanda na suka gabatar shi gaban kotu, idan ka gan shi za ka gane?
Zan gane.
Ta yaya za ka gane shi?
Wajen sa hannuna.
Za ka gane ko shi ne? Idan shi ne ka gama kotu cewa shi ne.
Eh, shi ne.
Ba shi bane ka gama.
Shi ne.
Allah ya gafarta. Wannan takarda da aka gabatar ya tabbatar da kotu cewa waɗannan bayan Allah da ake tuhuma ma ba su da wato laifi akan wannan zargi da ake yi musu. Don haka ina roƙo ga kotu da ta yi watsi da wannan ƙara, domin wannan ya tabbatar da cewa wato ba su da laifi.
Bisa la'akari da shaidu da aka bayar tare da tabbatar da bincike na 'yan sanda da kuma bincike na kotu, daga wannan ƙara zuwa ranar 28 ga wannan wata domin yanke hukunci.
Salamu alaikum. Uwar gida. Fito, wallahi ba zai yiwu ba. Ta ija. Kai, ai wallahi ba zai yiwu ba. Sam sam, ina yaran nan, ɗebo su. Sai na kin zauna ɗin, ɗebo su.
Ummi, umma ku zo.
Dan san me nake so da ke? Wannan 'ya'yan ba 'ya'yana ba ne. A police station an yi gumurzu, duk iya bincike da zai an yi, likita ya zo ya auna ni, gaba ɗaya ma ba ni da ƙwayoyin haihuwa.
Ban gane ba 'ya'yanka ba.